Wa man ihtada bi hadihi wastamsaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 29 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya yi daidai da 8 ga watan August, shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin karatun littafin Muharabatul Guluwi fi Tabdi, a hasu Sheikh as-Salafiyin alal Ulfa wal Itilaf. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
حث الشيخ السلفيين على الألفة والائتلاف.
Wato shi Sheikh, wato Rabi'u bin Hadi Umair al-Madkhali a hafizahullah, ya kwadaitar da 'yan salafiya alal ulfa wal itilaf, akan ainihin sabo da kuma haɗuwa, mu saba da junanmu, sannan kuma mu samu itilaf, haduwan kai, wa nabzul furqa, da yin watsi da ainihin rabuwa da saɓani.
ونبذ والاختلاف
An gane? Ya kamata 'yan salafiya mu yi watsi da me saɓani da kuma mu yi watsi da rabuwa da saɓani. Na'am.
قال حفظه الله.
Ya faɗa, Allah ya tsare mana shi.
ثم أنبهكم يا إخوة، يا إخوة.
Summa unabbihukum ya ikhwa ila amrayni. Sa'annan zan faɗakar da ku, ya ku ƴan uwana, zuwa ga al'amura guda biyu.
أولا.
Na farko.
التآخي بين أهل السنة جميعا.
Yawa, at-ta'akhi baina ahli sunna jami'an, wato ina kiran ku zuwa ga ƴan uwantaka tsakanin ahli sunna gaba ɗaya. Ahli sunna dukan mu gaba ɗaya ƴan uwan juna ne.
نعم، فيا أيها السلفيون.
Ya ku ƴan salafiya.
بثوا فيما بينكم روح المودة والأخوة.
Wato buthu, wato ku yada cikin abin da ke tsakanin ku, yada mai ruhi na soyayya da ruhi na ƴan uwantaka. Ku yada ruhi na soyayya da ruhi na ƴan uwantaka tsakanin junanku. An gane? Babu ainihin ɓangaranci. Babu ɓangaranci. A misali, ya zamanto kana kira zuwa ga malaminka, shi ma wancan yana kira zuwa ga malamin shi. Kana kira zuwa ga ƙungiyanka, shi ma wancan yana kira zuwa ƙungiyan shi. Kuskure ne. A yi kira zuwa ga salafiya da fahimtar salafiyan, ba wai kira zuwa ga mutum ba. A yi kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ba wai kira zuwa ga shaksiya ba. Allah ta'ala yana cewa annabi ya gaya wa duniya gaba ɗaya: "Qul hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Kace wannan ita ce hanyata, ina kira zuwa ga Allah akan basira, ni da mabiyana. Kaga manzan Allah shi kanshi yana kira ne zuwa ga Allah, ba yana kirawa abu wani mutum ba misali. Saboda haka ku yada ainihin ruhi na soyayya da ruhi na yan uwantaka. Na'am, wa haqiqu.
وحققوا ما نبهنا إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma ku tabbatar da abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mu akan shi.
من أن المؤمنين كالبنيان.
Cewa lalle muminai kalbunyani ya shuddu ba'dahu ba'da, cewa mumini ga mumini kaman gini ne wanda sashe ke ƙarfafa sashe. Na fatan gane wannan. Kaga idan an ɗora bulo a gini, sai ka ƙara ɗora wani, to wannan wanda ka ɗaura ya ƙarfafa na farkon. In ka ƙara sanya wani, ya ƙarfafa na biyun. Saka mumini da mumini kaman gini ne, sashe yana ƙarfafa sashe.
وأنهم كالجسد الواحد.
Kuma lallai su muminai kaman jiki ne guda ɗaya.
إذا اشتكى منه عضو.
Idan wata gaba ta yi rashin lafiya,
تداعى له سائر الجسد بالحمى
sai sauran gaɓoɓi su ma su gayyaci juna, sauran gaɓoɓi su kama rashin lafiya, bisihir, bilhumma wasihir, a bilhumma wasahar. An gane ko? Bilhumma da ainihin masassara da kuma rashin bacci. Idan ya zamanto kana ciwon yatsa, za ka ga ainihin duk jiki gaba ɗaya zai amsa. Sai ga wani lokaci kayi ka samu kaluluwa a wani waje wanda ba nan ciwon yake ba. An gane wannan ko? To haka muminai suke. Da zaran wani abu na damun wani mumini, to ya kamata wannan damuwa ya shafi dukkan muminai gaba ɗaya.
Ba wai ya zamanto idan wani bakin ciki ya samu mumini ko wani musiba sai a ringa farin ciki. An gane? Idan kuma abun farin ciki ya same shi sai a ringa damuwa, ana nuna hassada akan ci gabansa. To idan irin wannan abin ya faru, ya nuna lallai ba mu cancanci yabo ba a wajen Allah subhanahu wata'ala. Lallai ba mu cancanci siffan nan ba wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Annabi Muhammad manzan Allah ne, wa'annan da suke tare da shi suna tsananta makafirai, suna tausayi tsakanin junansu. An gane wannan ai. Kaga mutumin da yake tausayinka ba zai ringa yin hassada da kai ba. Mutumin da yake tausayinka ba zai ringa farin ciki da duk wani ainihin musibar da ta same ka ba. Bilhassali zai zamanto kaman idan wata gaba tana ciwo, za ta gayyaci sauran gabbai gaba ɗaya da masassara da rashin bacci. Na'am.
نعم، كونوا هكذا يا إخوة.
Ku kasance haka ya ku ƴan uwa.
ابتعدوا عن عوامل الفرقة.
Ku nisanci duk wani abin da zai kawo rabuwa. Duk wani abin da zai kawo rabuwa, lalle a nisance shi.
فإنها والله شر خطير.
Lalle wallahi rabuwa sharri ne mai haɗari.
وداء وبيء.
Wabil, musiba ne mai tsanani rabuwa. Kenan 'yan salafiya ya kamata su yi duk ƙoƙarin da za su yi wajen nisantar mai rabuwa. Da abin da zai kawo mana gaba, abin da zai kawo mana rabuwa, abin da zai kawo kaza, ya kamata a nisance shi. An gane ku? Domin da zaran kai ya rabu, sai kafirai da 'yan bid'a da maƙiya Allah su yi amfani da wannan dama wajen cimma burinsu. An gane ku? To ku nisance shi. Amma za ga cewa wasu daga cikin masu da'awa salafiya ba sa jin tsoron rabuwa. Sai ka ga ɗan abu kaɗan sai a ɗauke shi yadda ka san shirka. Kaga ana ta adawa da juna, ana ta kaza, ana ta kaza. To wannan baya haifar masalafiya ɗa mai ido. Ina fatan gane wannan. Za ga wani lokaci in ka duba sai ga me ya haɗa wayannan faɗa? Aƙida ne za ce la. Ibada ne bambanta la, mu'amala ne bambanta la, manhaji ne bambanta la. A'a, wayannan suna da wani buri ne da suke so su cimma, wanda wannan buri ba zai cika ba sai sun yi wannan adawa din. To wannan adawa shi zai ba su daman cimma wannan buri nasu. To akan wannan adawa sun gwammace su yi duk abin da za su yi dan a rabu saboda cimma wannan abin da suke so su cimma misali. Ina fatan gane wannan. To irin haka nake fahimtar samari a wannan zamanin. Samari a wannan zamanin masu da'awan sunna, sai ka rasa menene abin da ya haɗa su da malam wani. Malam wani ya kauce ma aqidan salaf ne bai kauce ba? Ya kauce wa manhajin salaf ne bai kauce ba? Shin ya kauce wa ainihin tarbiyya ne na salaf bai kauce ba? Menene matsalar malam wani? Akwai yanda suke so malam wani yayi da'awa irin usulubin su. Malam ya ƙi, malam yana da usulubin da ya ga yafi dacewa. An gane wannan ko? Sai malam ya yi amfani da shi, wannan usulubi bai saba ma kitabu wa sunna ba. Sai wa'annan bayan Allah suka jarraha shi. Ina ba ta gane wannan. Zan ba da misali don ku san cewa wasu mutane rabuwa ba shi da matsala, ba shi da abin nan. Akwai mutanen da su suna ganin salafiya kawai shine ta'ayini. Kawai da zaran kaga wani yayi bid'a, kawai nan take ba ma sai ka mishi nasiha ba, ba sai ka masa iqamatul hujja ko izalatu shubha ba. Kawai ka kama sunan shi kai masa raddi. Kuma zaka mai raddi, kai mishi raddi na wulakanci da cin fuska. Ka nuna gaba ɗaya ba ku taɓa alaƙa da juna ba. Ina fatan gane wannan. In ka zo mai raddi, mutum ne kana tare da shi, ɗan uwanka ne salafiya, sai ya kuskure. Kuma ka san ya shekara da shekaru yana gudanar da ainihin salafanci. To da yawan wannan kuskure, kai da ka zo kawai nan take kawai wannan bawan Allah kawai ya ji shi ne a rediyo, ya ji shi ne a jarida, ya ji shi ne a social media, ana ta raddi, ana ruddugu, ana ruddugu, ana dariya, ana izgili. A matsayinka na mutum, duk mutumin da ya zo wajen gyara ma kuskure sai ya je social media ya ɗaga murya ya wulaƙanta ka, ya zo ya ci fuskanka, shin tsakani da Allah ya yi ne don ka gane ko don ya kawo rabuwa? Kaga don ya kawo rabuwa. To kaga irin wannan shine abin da yake faruwa ga samari a wannan zamanin. Samari a wannan zamanin masu da'awan su 'yan salafiya ne, kamar ma suna farin ciki ne da saɓani, kuma suna Allah Allah su ga wane yayi kuskure. Da zaran yayi kuskure, maimakon to sai a su duba ka'idan nan na da manzo Allah ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku baya cika Har sai ya so ma dan uwan shi abin da ya so wa kanshi. To me yakon su duba wannan ka'ida? Ba su duba ba. Su kawai abin da suke duba kawai kamar sun samu nama ne kawai. Kaji malam wane yayi kuskure waje kaza, ai mu yi sauri mu mai raddi. An gani? Ba magana to wane a mishi waya, malam wane mun ji ka faɗi kaza, ga littafi kaza, littafi kaza, babi kaza, littafi kaza, shafi kaza, littafi kaza kaza. Wato ya nuna wannan abin da kai.